Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Muhimman dalilan da ke hana mata aure a arewacin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo, wanda a yau a cikin wannan bidiyo za ku ji wasu dalilai da ke jawowa ko yake hana mata aure a arewacin Najeriya. Da fatan za ku kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Burin kowane uba ne a ce yau ya wayi gari ya ga 'yarsa a ɗakin mijinta, musamman a wannan yanki na arewacin Najeriya. Hakan ba wai ya tsaya a arewa ba ne kawai, wannan buri ne na duka wani uba da ya san ciwon kansa. A shekarun baya mace kan zama abin nunawa ga iyayenta, danginta da al'umma gabaki ɗaya idan har ta kai wani shekaru ba ta yi aure ba. Abin ma har yakan shafi zaurawa mata da matan da suka ƙi aure bayan da mazajensu suka rasu. A hirar da muka tattauna da wasu mata, sun bayyana mana cewa mata kan yi haka ne saboda su guje wa wulaƙancin maza da kuma wasu da dama da kan ƙi yin auren saboda zama tantiriya wajen tambaɗewa. Ga wasu hujjoji da suka faɗa mana kamar haka. Na farko, isa. Kamar yadda suka bayyana, mata a wannan zamani suna son a ce su ma sai yadda suke so za su yi. Hakan ya sa wasu da dama ba sa iya zama ƙarƙashin wani namiji da sunan wai a ƙarƙashinsa suke. Idan tana zaman kanta to za ta yi abin da take so babu mai takura mata. Na biyu, yaudara. Wasu matan kan faɗa tarkon mazaje masu yaudara. Idan har mace ba ta yi sa'an samun nagari ba, sai ka ga ta faɗa cikin irin wannan hali da hakan sai ya sa a yi ta fama da ita, ta ƙi yin auren ko kuma ma sauraron wani namiji. Na uku, son abin duniya. Son jin daɗi da watayawa kan sa zaman aure ya gagari mata sau da yawa. Wasu matan 'yan ai ta son jin daɗi ne kawai, idan miji ya samu karayar arziki, shi kenan sai ta dame shi da fitintunu iri-iri, na yau daban na gobe daban, duk don ta samu damar sheƙe ayarta a waje ta yi abin da ta ga dama. Na huɗu, daidaita jinsin mace da namiji. Yanzu akwai ƙungiyoyi da suka fito suna kira ga mata da su nemi haƙƙinsu a wajen mazajensu, cewa daidai suke da maza, idan ta goya yaro shi ma gobe ya goya yaron, sannan kuma su raba ranakun girki da wanke-wanke. Duka irin haka na daɗa ƙara ruɗin mata wajen ƙin zaman aure. Na biyar, bambancin addini. Wasu kuma a dalilin rashin zamansu a inuwar addini ɗaya da wanda suke so, hakan na sa su auren nasu ya gagara, sai su ga idan ba wanda suke so ba ne, ba ma za su yi auren ba kwata-kwata. Na shida, tsananin talauci da dogon buri. Wannan shi ma babban matsala ce da ake fama da shi a wannan zamani da muke ciki. Rashin abin hannu da kuma cika tumbi da aka yi da burin tsiya kan sa mata su ƙi yin aure kwata-kwata, ko kuma ma idan sun yi sai su ƙi zama. Wannan su ne wasu daga cikin dalilan da muka tattaro muku na dalilan da yake hana wasu matan aure a arewacin Najeriya. Da fatan mata za a gyara. Allah ya datar da mu, Allah ka shiryar mana da zuri'a, amin.